Alaikum, barkanku da wannan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba amma ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a yau zan muku bidiyo ne akan wannan miner ɗin, wata BTC Satoshi miner ce, wadda gaskiya wannan miner ɗin ana samun alkhairi ita sosai. Idan ba za ku manta ba, kamar in ga kwana 3 na sanya muku link ɗin wannan miner ɗin a cikin Telegram channel namu. So a dalilin da yasa ban yi bidiyo ba, dama ina so in tabbatar da mun yi withdrawal, mun ga cewa eh, yana fita da komai da komai, kafin nan ka zo ka yi ma mutane bidiyo domin su ma su amfana. So bayan haka mun gwada wannan miner ɗin, kuma alhamdulillahi mun ga tana aiki yadda ya kamata, kuma sannan tana fita. To amma dai yanzu abin da zan gaya mutane cewa akwai ka'idoji, dokoki da idan dai baka bi su a cikin wannan wurin mining ɗin ba, zaka zo haka nan ka ga kama kana mining amma kuma mining kake yi ba. Da farko dai kun san cewa wannan Satoshi miner ɗin, za ku ga cewa tana da abubuwa kala-kala. Akwai wurin mining, akwai kuma irin wurin duba coins, irin yadda coins ya hau, yadda ya tashi, da sauran me da sauran me. So tana da matuƙar abubuwa da yawa, amma dai a yau dai kawai ni zan nuna muku yadda zaka zo kai registration da ita, yadda zaka rinka mining, da kuma bayan kayi mining yadda zaka cire, da komai da komai. So insha Allah duka gaba ɗaya a cikin wannan bidiyon, idan ka fara kallanta, yana da kyau ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ka san kwata-kwata duka abin da ake yi a cikin wannan abun nan din. Kai tsaye yanzu, alal misali, bayan a ce ka fara registration, zan je zan kai ku inda zaka yi registration. Registration link a koda yaushe muna aje shi cikin Telegram channel namu da kuma WhatsApp group namu. So idan baka cikin Telegram channel namu, za mu aje link na Telegram channel namu. Kai tsaye kawai zaka shiga. Idan ka shiga, sai ka ɗauko wannan link ɗin. Ka ɗauko wannan link ɗin, zaka zo ka yi joining. Da ka yi joining, insha Allah zaka samu wannan link ɗin inda za mu aje muku. Sannan dama yanzu insha Allah zan shiga cikin Telegram ɗin, domin daga can za mu zo mu joining, ku ga yadda ake registration da komai da komai, sannan da yadda ake verifying, domin idan kai registration baka verifying ba, zaka mine ɗinka ba zai ba. Sannan abin da zan ƙara muku a nan wurin cewa zaka iya bayan kayi ka zo ka yi inviting ɗin wani, shi ma ya zo ya rinka yi. Wannan inviting ɗin da kai zai ja ka ƙara samun mining da sauri, saboda zaka sa mutane suna mining ƙarƙashin ka ne. Kaga zaka ƙara naka zai ƙara sauri, su ma kuma in suka samu wasu mutanen, za ka ga still su ma nasu ya ƙara sauri. So insha Allah yanzu abin da zamu fara yi, za mu shiga mu je ku ga yadda za ka yi registration. Bayan ka yi registration, sannan kuma mu nuna muku yadda za ka yi verifying. So daga nan wurin sannan sai mu dawo mu nuna yadda za ka rinka mining. Bayan kuma mu nuna yadda za ka rinka mining, idan ba mu ci lokaci da yawa ba, insha Allah kuma sai muku bayani yadda idan ka tara abin da ake da buƙatar ka tara, sai kuma yadda za ka yi withdrawal. Sannan kai tsaye kamar yadda kuke gani, so yanzu insha Allah za mu je mu shiga cikin Telegram channel namu. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, wannan din miners ne waɗanda suka yi joining ta karkashi na, wanda kai ma za ka ɗauki wannan link ɗin naka ka je ka ba mutanenka, za su zo su yi joining ta ƙarƙashin ka. Za ka ga cewa an haɗa ƙaton mining tool, wato wannan an haɗa mining group kenan. So insha Allah kowa zai amfana da wannan mining group ɗin. Shi yasa ko da yaushe muke cewa idan muka ga mun kawo muku mining a cikin wannan channel tamu, so insha Allah mun tabbatar da mun gwada wannan mining ɗin ne kafin mu kawo shi. Duk abin da mu gwada muka yi withdrawal, so ba za mu so kuma mu zo mu kawo mutanen ba. Shi yasa ku ga cewa mun yi haka. So insha Allah duk wanda ya tsaya kallon wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa in Allah da shi ma zai mori wannan Satoshi Bitcoin mining da ake yi. Wani wannan Satoshi da ake yi, in ka lura nan wurin, za ka ga nan shine Satoshi, wato irin kama a ce wasu point point ne, wanda za ka ga wannan in ya taru da yawa shine zai rinka baka wannan asalin real Bitcoin kenan. So amma dai wannan ake mining, shi wannan shi ke bada asalin wannan Bitcoin din. So insha Allah yanzu zan shiga zan nuna muku yadda zaka ɗauki link ka zo kai registration. Bayan ka yi registration kuma yadda zaka yi verifying ka ci gaba da mining, sannan kuma da yadda zaka zo kai ma ka ɗauki link naka ka ba mutanen da kake so su zo su join ƙarƙashin ka, domin wannan yana ƙara ma mining din sauri sosai sosai. So insha Allah yanzu zamu shiga cikin Telegram channel namu. Idan baka cikin Telegram channel namu, ka duba ƙasan bidiyon nan a description, insha Allah zaka samu link na Telegram namu da kuma link namu na WhatsApp, wanda dukkan su cikin in ka shiga, in Allah da zaka rinka samun duk wasu update namu. So yanzu zamu je cikin Telegram channel namu. Yawa, kamar yadda kuke gani, ga Telegram channel namu a nan. So za mu shige shi yanzu. So yanzu mun shigo cikin Telegram channel namu. Kai tsaye da ka zo, Zaka zo ka duba a zaka ga Kaita Online Tech idan kana da mu kenan. Idan kuma baka da mu, shi ma zaka iya kai searching Kaita Online Tech, ko kuma ka danna a link inda zamu aje na kasan description. Idan kana so kai searching da kanka a cikin Telegram channel naka domin ka same mu, kawai zaka zo ka taba wannan wurin inda ake akwai search ɗin nan. Da ka zo ka taba shi kamar haka, sai ka zo ka rubuta Kaita kamar haka Online. So daga ma ka rubuta Kaita Online, insha Allah za ta kawo maka su. Za ka ga cewa muna da gasunan group guda biyu. So amma main babban group ɗinmu shine wannan page din, insha Allah, wanda in ka shiga cikin wannan channel din, duk wani update da muka yi a koda yaushe, in muka yi update a nan ciki za mu sanya shi, wanda kuma za ka iya samu kai ma ka yi duk shi. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin shi kamar yadda kuke gani kamar haka. So yanzu kamar yadda kuke gani kamar haka, dama na riga na yi bidiyo a wannan, sorry, wai na riga na aje wannan link din, wanda na san mutane da yawa sun riga sun je sun yi registration. To amma dai wani watakila bai fahimci ya zai yi amfani da shi ba ko da ya registration din. So yana da kyau mu tsaya mu nuna ma kowa part by part da kuma yadda abin yake falla falla. So yanzu kai tsaye da ka shigo, ga link nan wurin, zaka ga dama na aje shi, ga yanan, ga link nan wurin. Wannan link din shi zaka zo ka danna akan shi kamar yadda kuke gani. Yanzu zan danna, ko ka danna akan wannan na saman, ko kuma ka zo ka danna akan wannan na kasan wannan ɗin nan. So duka da wanda ka danna, dukan su iri ɗaya ne. Kai tsaye kawai zaka taba shi kamar haka. So da ka taba shi kamar haka, zai kawo ka kamar irin nan wurin haka. Idan ya kawo ka nan wurin, zaka ga ya ce maka sign up, wato nan kenan in dama baka buɗe ba. Idan kuma kai ka riga ka buɗe, so kaga no need ka ce zaka sake sign up, sai ka tsaya kawai dai ka tabi mu step by step har akai ga inda kai ma kaga akwai wani abun da baka gane ba wurin. So insha Allah duka nan za ta yi maka bayani. Kaga da ka zo nan wurin, wani wannan sign up din, wannan sign up din gashi wannan ɗin nan. So sai ka danna shi kamar haka. Da ka danna shi kamar haka, zaka ga sun ce maka sa email ɗinka. To email ɗin da zaka sanya, ka tabbatar da email ɗinka ne wanda kana receiving messages da komai da komai, domin sai ka yi verifying. Idan har baka yi wannan verifying ɗin ba, ko da ka yi mining ɗinka, ba za ka iya cire wannan abun ba. So ka tabbatar da email ɗin da zaka sanya email ne genuine email, real email, wanda zaka iya ka shiga cikin shi ka ɗauko code, wato kai verifying lafiya lau. So kamar ni yanzu na riga na buɗe nawa, amma yanzu zan sanya wani email ɗina domin in gwada muku yadda duka procedures ɗin suke. @gmail.com, sorry, .com. So ka tabbatar da email ɗinka za ka sanya email ne wanda za ka iya shiga cikin shi ka ɗauko sako ko kuma kai verify wani abu da dai dama dai. In ma ka san baka da shi, kana iya kai creating sabon email wanda zaka iya kai login da komai da komai, wanda baka manta komai nashi ba. So da zaran kai haka, kai tsaye abin zaka danna, sai ka taɓa wannan next ɗin da kuke gani kamar haka. Da ka taɓa next ɗin nan, za ka ga cewa suna ce maka, "If you do not receive the email, please check whether the email is in trash, spam folder." Saboda kun san wani email ɗin aka tura shi, idan su 'yan kamfanin Gmail ba su verify ɗin shi ba, kawai za su tura shi a spam folder ne ko kuma su tura shi a trash folder, wanda duka wannan wurin insha Allah za ka iya samu. Amma dai na san cewa ma in Allah da za mu same shi a cikin inbox ɗinmu. So yanzu zan je cikin Gmail ɗina domin mu ga cewa mu ɗauko wannan verification code ɗin da muka tura, aka tura mana. So yanzu zan duba email ɗina. Yawa, ga Gmail ɗina a nan wurin. So zan duba in ga wanne ne wanda aka turo abin ɗin ciki. Kaita Online Tech, ina tunanin wannan ne. So bari in yi refreshing ɗin shi in ga shin an turo mu. Okay, wannan ari na wani wancan da Kaita Online Tech. So da kun duba kun gani, za ku ga cewa gashi nan sako ya shigo min na daga Satoshi. Gashi nan kuna gani Satoshi. Kuma za ku ga cewa "You are registering Satoshi." So kawai sai ka latsa kamar haka. In ka buɗa cikin shi, sai ka zo kawai ka kwashe wannan code ɗin da ke nan wurin, wannan code ɗin ga su nan wurin, sai ka ɗauke su kamar haka. So ya danganta da irin wayar da kake amfani da ita. Idan wayar ka tana supporting irin waɗannan abubuwan, kawai za ka yi. Idan kuma ba ta supporting, kana iya ka ɗan rubuta shi wani wuri, sai ka zo ka ɗauka, sai ka kwafa. So yanzu ni zan yi copy ɗin shi, sai in koma kuma a cikin Satoshi namu. So kun ga yanzu na dawo a nan, kawai sai in zo in danna wannan wuri inda aka rubuta, gashi nan. So amma dai naga time din yayi exceeding, zan gwada in gani idan yayi to, idan kuma bai ba, dole sai na sake resending, saboda seconds din da suka ba da ya riga ya exceeding. Idan kuma za su supporting haka, so insha Allah kawai zai wuce. So da zaran ka sanya haka, kawai sai ka zo ka danna wannan wuri inda aka sanya next kamar haka, sai ka taba next. Yawwa, so alhamdulillah, kun ga yayi, wato sun yarda da shi din kenan. Sai suka ce mana login password, confirm password. Shine suna nufin wato in sanya login password, sannan kuma in sanya in yi confirming. So alal misali, kawai ni zan yi random password ne, saboda wannan ba zan yi amfani da shi bane. Ina so in nuna muku ne yadda kowa dai zai fahimta yayi. So alal misali, ni a misalance zan sanya password ɗina kamar haka: 1 2 3 456 shine password ɗin, 123456. Amma a kada ka sake ka yadda ka sanya 123456. Ni ma wannan na sanya ne domin ku fahimta, kowa ya gane yadda abin yake. So da zaran kai wannan, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka registration, sai ka taɓa shi kamar haka, registration, register. So da kai za ka sun ce maka gashi nan, "BTC Love says registration success, download app to start mining." So in ka gara ma yanzu zaka je kai downloading application. Zan aje muku, sorry, eh to zan tura muku application din shi ma a cikin Telegram channel namu da kuma WhatsApp group namu. Wanda bai son ya je Play Store ya downloading, zai iya kawai clicking akan shi nan wurin sai installing. Wanda kuma zai je, zaka iya zuwa kawai a Play Store ga shi, kawai ka je kai downloading. So a nan wurin zan dan yi saving haka. So da zaran kawai ka yi wannan, za ka ga shi nan inda suka ce maka download the application. So kana iya danna kawai kan shi ka je kai downloading. So yanzu ni idan ni downloading, zai je replacing da account ɗina da ke akwai a can ne. So ba sai na yi downloading ba. Insha Allah zan dan nuna muku duk wani abin da ya kamata a nuna muku a nan ciki, wanda in kai downloading application din, bayan kuma na gama nuna muku nan, zan koma cikin application din, sai shi ma can in nuna muku yanda su ma features din su yake na application din da komai da komai, yanda kowa zai gane kuma kowa zai yi mining insha Allah. Kuma da zaran ka tara zaka cire. So dan bidiyon nan ina tunanin ta yi tsawo da yawa, bayan za in tsaya in yi withdrawal video a cikin ta domin za ta ɗauki long time. Amma insha Allahu a second withdrawal ina so in yi withdrawal din live. Da zaran na yi withdrawal na danna, sannan kuma in tura muku ku ga yanda withdrawal din yake. So yanzu abin da za mu yi a nan, bayan kun yi haka, ka zo ka yi gama komai da komai, yanzu ka gama registration ɗinka successful, lafiya lau. So abin da za ka yi a nan wurin shine, yawa, abin da za ka yi a nan shine kai tsaye sai ka downloading application din. So yanzu zan taɓa wurin inda aka rubuta download application, domin sai ka download application din ne sannan zaka iya samun sauran features din da zaka yi mining da sauran duk wani abin da dai zaka yi a cikin application din. So yanzu zan yi downloading application din, amma dai zan danna a wurin download din, na san zai kai ni wurin open. Insha Allah da mun je sai mu open din shi, sai in cire wancan abin din nawa, sai in sanya wannan domin in yi verifying da komai da komai, kowa ya ga yadda ake yi. So yanzu kai tsaye kawai zan danna akan download application. So da ka danna, za ka ga ya kawo maka haka. So da ya kawo maka haka, ni to dama ina da shi. Kun ga yana gaya min cewa "Do you want to download the Global Satoshi again?" So bayan da za in sake download din shi saboda dama ina da shi. So yanzu abin da zan yi, kawai zan shiga cikin application din. Idan na je cikin application din, zan nuna muku yadda za ka yi verifying. Bayan ka yi verifying, da yadda kuma za ka yi amfani da shi kai mining, da yadda kuma za ka yi inviting friends naka, da duk dai abin da ya kamata wanda mutum zai gane shi. Don haka nake ƙara baku shawara, kada tsawon bidiyo ya rinka sawa ka rinka jin haushi kaga cewa an tsaya ana ta tsawon bidiyo. Ya kamata ka rinka tsaya ka fahimci cewa mai bidiyon take magana kan shi. Kai tsaye kawai sai ka zo kai following wannan abin domin kai ma ka samu zuwa gaba. So yanzu za mu shiga cikin application din. Zan gano application din, za mu shiga cikin shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga application ɗin nan, duk wanda ya sabke shi zai gan shi haka, wanda kuma zan ma aje maku shi a cikin Telegram channel namu. Kawai installing za kai, duk wanda ya install ɗin shi zai gan shi haka, Satoshi. So kai tsaye kawai sai ka taba akan shi. So da zaran ya buɗe, dama nan wurin akwai abin nan ina da na riga na sanya wanda nake yi. So amma zan danna domin in yi uninstalling ɗin shi, sorry, zan yi exiting ɗin shi, ko kuma in ce zan yi log out. Idan na log out, sai in zo in sanya wanda muke so mu amfani da shi yanzu domin yawa. So kamar yadda kuke gani, yanzu na riga na exiting ɗin shi. Wannan dama nawa ne asalin wanda nake amfani da shi. So yanzu zan sanya wancan wanda muka yi registration yanzu domin in nuna ma kowa yanda zai yi ya verifying da komai da komai. So mun sanya email ɗinmu, password dama na riga na sanya shi, 123456. So kai tsaye kawai sai ka danna login. So da ka danna login, za ka ga cewa ya shiga haka. So kowa ya kai in dai kai naka, za ka ga haka zai nuna maka. So daga nan wurin me za ka yi? So daga nan wurin me za ka yi? Za ka ga ya nuna maka haka. So idan ya nuna maka haka, za ka ga cewa akwai abubuwa da dama ga sunan wurin barkatai. Idan ka kalli a nan sama ɗin nan, za ka ga an rubuta maka recruit miner, wato nan ne in ka shiga za ka ɗauki link ɗinka wanda za ka tura mutane, wanda duk wanda ya using wannan link ɗin ya zo ya bi ya following ya registration, so zai kasance kamar irin yana mining ta ƙarƙashin ka ne. Za ka rinka ganin shi kullum in yayi mining za ka gani, sannan kuma zai ƙara ma mining ɗinka speed. Shi ma in ya je ɗauki link ɗin shi kamar yadda kai ma ka ɗauka ya je ba wani, shi ma nashi zai ƙara speed. To haka haka haka, domin dama shi mining dole sai da haka ake tara shi, ba za ka iya taɓa tara mining kai ɗaya ba. So yanzu da ka zo nan wurin, za ka ɗauki link ɗinka kamar yadda zan nuna muku yanzu. In ka zo ka taɓa haka, zai nuna maka nan wurin. Kun ga nan wurin, sai ka zo ka danna wannan wurin, nan za ka ɗauki link ɗinka. Wannan wurin nan za ka ɗauki link ɗinka kai tsaye. Da ka zo sai ka danna copy ɗin nan.
So da ka danna copy haka kawai, shikenan, kai copy link ɗinka. Duk inda kake so yanzu zaka je kai pasting ɗin shi. Da kai pasting ɗin shi, zaka ba mutane bayanin ga yanda abin yake. In ma ka ga nan ba za su gane ba, ka ɗauki bidiyon muka ba su, sannan ka ba su link ɗinka bayan sun yi registration, ka ce ga bidiyo su kalla. Da wannan bidiyon za su gane duka yanda ake komai da komai. So wannan kenan. So za mu koma yanzu yanda ya za a yi ka fara mining. So da ka zo nan wurin, sai ka taɓa wannan wurin, za ku ga me zai nuna, za ku ga me zai nuna mu. So da mun taɓa shi kamar haka, za ka ga ya ce maka, "To start mining, you need to complete the real name authentication." So abin da za ka yi kawai, sai ka taɓa wannan wuri inda aka rubuta verify kamar haka. Za mu taɓa verify. So za ka sanya asalin sunanka, wanne ne asalin sunanka? To kun gani, na riga na sanya nawa. So yanzu ba zan so kuma a ce in ƙara sawa ba. Amma dai in ka sanya nan sunanka, kamar yanzu a ce sunanka kai Abdullahi Sani, wannan kawai misali ne, a ce sunanka Abdullahi Sani, kuma kana da irin kamar voters card ko kuma passport, international passport ko driving license, wanda shi sunan nan ya danganci daidai wannan Abdullahi Sani lafiya lau. So da kai haka kawai, sai ka zo ka sanya nan. Da ka zo nan, sai ka rubuta abin nan din a nan wurin, ka rubuta number passport din. Kama a ce in kana da national ID card, so kawai zaka zo nan NIN number ɗin nan, kawai zaka zo ka tattara su ka sanya su nan wurin haka. A ce kamar ƙarshe ka sanya su duka. So da kai wannan kawai, sai ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta face verification. So bari in taɓa in gani in ya wuce.
Position your face in the frame.
Yawwa.
Position your face in the frame.
Za ka ga yana ce maka Fuskar ka a Gani ana haka.
Position your face in the frame. Position your face in the frame. Position your face in the frame.
Kamar haka, kamar yadda kuka ga na sanya. So kai ma za ka sanya.
Position your face in the frame.
Diyan ta ce maka za ka rinka bi ka yi duk abin
Position your face in the frame.
Bari mu gani. So ba dai sai na tsaya ina ta yi ba, Kowa zai iya shigowa.
Position your face in the frame. Position your face in the frame.
Ka saurari
Position your face in the frame.
Ka saurari ita gaya maka.
Position your face in the frame.
So idan kana so kawai ka ci gaba da saurari abin take gaya maka.
Position your
Da ka saurari abin take gaya maka gaba ɗaya, komi da komi, sai ka zo ka gama saita nan wurin. Za ka ga cewa na ɗaya za ka sa sunanka da passport, na biyu za su ce maka ka sanya face person, kai ka sanya fuska ka kenan. Na uku kuma za su ce maka, "Please take off your glass or hat." Wannan duka irin sharuɗa ne wanda in kana da su, za ka ga fuskar ka ba za ta iya ɗaukar wannan abin da komai da komai ba. To wannan kenan. Insha Allah da kai wannan real name authentication din da komai da komai, kuma komai yayi lafiya lau, so kawai zai wuce maka. Da zaran ya wuce maka, kawai zai sake dawo maka ya baka damar kai mining. So yanzu zan cire wannan application din, zan sanya real application ina domin in gwada muku yadda zaka yake mining da kuma yadda yake komai da komai, saboda wannan ba zan yi verifying ba ne ba, na riga na yi nawa. So insha Allah yanzu zan cire shi, zan yi uninstalling, sorry, zan yi log out, sai in sanya asalin nawa a cikin shi. Za ku ga shi kuma ya za ka yi komai da komai. Yawa, kamar yadda kuke gani. So yanzu wannan a cikin real nawa ne wanda nake mining yanzu ne. In kuka lura, za ku ga cewa akwai almost, gashi nan, akwai satoshi kusan 0.68911, wanda shine ya bani darajar kenan 0.0000839 na Bitcoin kenan. So wannan kenan. So yanzu kamar kun gani nan wurin, yanzu nawa na riga na gama saita komai. Kai ma da zaran ka gama verification na wannan face naka da komai komai, da zaran kai ma ka gama wannan verification naka na face da komai da komai, so kai ma inda zai nuno maka, zai nuno maka kamar wannan ne nan wurin nawa. So da ka tashi, zaka ga wannan wuri inda aka rubuta maka receive benefit nan wurin. So da ka zo kawai sai ka taba shi wannan wurin receive benefit. Da zaran ka taba shi, za ka ga gashi nan yana ce maka "Receive benefit successful." A duk rana in ka taba wannan so ɗaya, abin da zai nuna maka kenan. Shikenan, za ka ga yayi adding a nan sama wannan wurin, a nan wurin, idan kana yi kai ɗaya kenan, in a ce ba kowa wanda ke ƙarƙashin ka kenan. Idan kuma ka zo ka samu a hankali a hankali, ka zo ka samu mutane suka zo suna ƙarƙashin ka, za ka ga cewa duka wa'annan da kuke gani irin kamar wa'anda suke ƙarƙashi na ne, kuma wanda idan suna mining za ka rinka ganin suna mining. Idan ba su mining kuma, a nan wurin za a rinka sanar maka cewa ba su mining, saboda za ka ga cewa mining ɗinsu, in dai mutane suka zo suka yi joining kuma ba su mining, kamar yadda kake gani a nan wurin, za ka ga an sanya "The mining will automatically suspend if 150 blocks have not received." Ka gane? Kamar yanzu na a ce ka zo kana ta inviting mutane har sai ya kasance akwai mutum 150 da suka zo suka yi joining ta ƙarƙashin ka, sai kuma ya kasance kai baka zo kai receiving ɗin nan ba. Wannan receiving din, wato kamar shine mining din, sai baka zo kai shi ba, to automatically su wannan company na Satoshi za su yi blocking wannan mining din da kake yi. So a taƙaice dai wannan haka shine za ka yi mining. Ko da yaushe kai in ka zo ka taba wannan, ko da yaushe in ka zo ka taba wurin nan na receive, wannan asalin naka kenan. In ka taba wurin receive, kai kayi naka. Sai kuma ka taho, idan kuma kana da mutane waɗanda suke ƙarƙashin ka, shine sai ka zo wannan wurin kuma sai ka rubuta, sai ka taɓa wannan wurin na Sai ka taɓa wannan wurin kuma na receive BTC. Kamar yanzu taɓa shi yanzu, za ku gani cewa kun ga yanzu gashi nan duka suna ta collecting. Gashi nan za ku ga yana ta gudu, yana ta collecting. So duka nan zai yi collecting na duka wa'annan mutanen da kuke gani. Za ku ga gashi yana collecting, irin kamar a ce mining abin ɗinsu ne. So a nan tsaye kawai za ka ga ya karu, saboda inda za ku lura za ku ga cewa nan wurin ya karu, ba kamar yadda yake ba ɗazu. So haka abin yake. So yanzu abin da za ka yi, sai kuma ka zo ka duba a wannan wurin inda ka ga wannan wurin an sa mining factory, wato anan za ka ga cewa da wa da wa ke mining ƙarƙashin ka, sannan kuma mutum nawa ne ke mining ƙarƙashin ka. Kamar yanzu za ku gani yanzu kenan, in ka taba shi kamar haka, za ka ga duk wanda ka gani wurin level 1 ɗin nan haka, wa'anda suka yi joining direct da link ɗinka ne. Wa'anda kuma ka gani level 2, su kuma wa'anda suka yi joining, irin kamar wani ya yi joining ƙarƙashin ka, sai shi ma ya ba su link ɗin shi, su ma suka yi joining. So zaka ga gan su nan wurin. So duka kuma kai ma zaka samu benefit, shi ma zai samu benefit. So idan ka taho nan wurin kuma, duk wanda yake mining a kowace rana, zaka ga ana sanya maka haka ɗin nan, gashi nan receive recruit reward 0000 0.00045 BTC. So duk wanda bai mining kuma za a rinka nuna maka nan wurin, za ka kawai ya yi registerin amma bai mining. Yanzu kun ga kamar wannan, gashi nan ya yi register, bai taɓa mining din ba. Gashi nan wurin, maybe bai fahimci yadda abin yake ba. So ina masu ba ku shawara, duk wanda yake kawai ya yi register ne amma bai fara mining ba, wannan kun ga wanda ne registration ne yanzu, ban yi mining ba. So wasu za ka ga ba su verifying ɗin nan ba, irin wanda za ka yi na face. Da Allah duk wanda bai daure yi domin kowa a samu tare da shi. So da kuke gani duka wannan, kowa za ku ga wasu kawai sun yi register ne, ga su nan ba su mining din, duka sun yi register, ga su nan. So ya kamata cewa idan kai registration ɗin nan, ka samu ka daure ka kalli bidiyon nan, domin sai ka ga in ka kalle ta za ka ga ya za ka zo ka verifying, kuma ya za ka danna ka fara mining. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Duk wani abin da mutum bai gane ba, zai iya mana magana a comment section ko kuma ya mana magana a cikin WhatsApp group. Insha Allah za mu ba da lokaci mu buɗe WhatsApp group wanda duk wanda ke da tambaya zai iya yi a wannan wurin. So idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.